بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ko batir da ko wani abu. To, yau kuma 29 ga watan 8 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1439. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Yan uwa musulmi, muna nan a cikin suratul Baqara ko? Wani ya tare ni ma ya ce wai ban faɗi kalmomi ba, ban faɗi harufa ba jiya. Wai haka ne? To ai na ga mun sauka da kalmomi, na ga mun sauka da harufa har nasi. To suratul Baqara an ce makkiyatun muhammadaniya ce ko? 285 aya, tana da ayoyi 285. Suratul Baqara ai tana da har kalmomi da kalmomi wato 3,100. Tana da harufa 25,500. Wato abin da ta kunsa kenan ita suratul Baqara. To menene karatunmu ya ce? Ni da na masa jayayya kuma. Sai ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ba kwai ba ne ko?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والذين يؤمنون والذين يؤمنون.
Dakata, dakata. Ai, aya ma ji a wa yuqimuna salata muka tsaya. Ko ba haka ba? Mun yi ta fassara iqamatis salati. Wato iqamatis salati. A can muka tsaya muka yi tai ɗan uwa musulmi. Don haka dai sallah dai kowa ya gane yadda ta sa gaba. Sallah ita ce wato ginshiƙin addini gaba ɗaya. Ko da ma can abin da Allah ya faɗa kenan tun halitta duniya. Tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, sallah ita ce tana daga cikin tsayayyen addini da Allah ya kafa. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata. To ko da ma can shine wa zalika ɗin nan dinul qayyima. To tun da aka duniya ma shine addini tsayayye. Yan uwa musulmi, sallah da zakka. Don haka Allah ya ce wa yuqimuna salata. Mutanen nan masu tsoron Allah suna tsaye da sallah kamar yadda bayani ya gabata. Wa yu'tuna zakata. Kuma na wa mimma razaqnahum yunfiquna ko? Sannan abin da muka azurta su na dukiya yunfiquna, suna ciyarwa, suna abinci su ba da sadaka, suna kuma ɗaukan kuɗi su huda zakka, suna ɗaukan kuɗi su yi sadaka. Jama'a kun ji ɗan uwa musulmi. Domin wannan abun duk da aka lissafa yanzu, duk wanda ya yi su domin Allah, yana zuwa kiyama Allah zai ce masa ga kayanka. Ya ce masa kuma tsaya ka bi, ni abun da aka bayar ban taɓa biyan daidinsa ba sai na ninka. Haka Allah yake yi. Haka Allah yake yi. Wallahu yudha'ifu man yasha. Allah sai ya ninninka yake biya. Bai baka abun da in ya baka daidai abun da kai kuna daidai kenan. A wannan shine karamci na Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sannan suna ba da zakka, suna sadaka, suna abinci kuma a ci sadaka. Yaya za ka yi ka dafa abinci a cikin gidanka har ya ƙare kai sadaka ba? Anya ba kai rowa ba? Muƙaddara baka da kuɗin zakka, amma in ka auno wannan garin masarar da ake auna mudu biyu ka zo aka dafa maka, to ka samu kai sadaka. Ne ƙwarai da gaskiya. To yaushe za ka yi sadaka, yaushe za ka yi zakka? In ka ɗan dafa, ka samu wanda bai da shi ka bashi abincin da firfe.
Kuma za ka ji ana ce Allah zuwa hidu, to ka kira ka bayar wane da gaske mana, sai ka samu abun ka ranar kiyama. Mai ba da zakka, mai kuɗi ya samu kayansa, kai ma ka samu kayanka. Don haka muna addu'a ga waɗanda suka kawo sadakan abinci da kuma kuɗi, Allah Ubangiji ya sa musu a mizani. Sannan su matan wanda suka yi amfani da ƙarfinsu, domin Alhaji ko ka kawo abincin nan, hajiya ta ce sai ka zo ka yi da kanka fa, ba za ka samu kawowa sadaka nan ba. Amma domin da ta jajirce ita kuma ta tuka abun, ta gyara shi, ta mai da shi abinci, ɗan uwa musulmi. Wa'annan su ma mata muna musu addu'a, Allah ya sa su samu abin su ranar kiyama. Allah ya saka mana da alheri, shirya mana zuriya albarka alqur'ani. Don haka wa mimma razaqnahum yunfiquna, suna ciyar da abin da muka azurta su da shi. Sai ya ce:
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Wallazina adaful badali su ne hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa mimma razaqnahum yunfiquna wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Su ne kuma wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su din ne dai waɗanda suke yin imani bima unzila ilayka, da abun da aka saukar maka Annabi Muhammadu. Shi ne me kenan? Shi ne alqur'ani. Suna imani da alqur'ani, abun da aka saukar wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. Wa menene? Wa ma unzila min qablika, kuma suna imani da abun da aka saukar gabaninka. Duk abun da aka bai wa annabawan farko, su waɗannan hudan lil muttaqina suna imani da shi, sun yadda da shi. Dama haka Allah ya faɗa, ya ce aminu billahi wa rasulihi ko a ayan nan tana cikin suratul nisa'i nake tsammani wacce nake nema. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Ya ku masu imani, imani kuke so, to ku imani da Allah, ku imani da manzon Allah, ku imani da abun nan da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wal kitabi alladhi nazzala ko min qabl, duk littafin da aka saukar min qabl, kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka Allah ya faɗa haka, sun yi imani da littafin Annabi Muhammad shine Qur'ani, sun yi imani da sauran littattafan annabawa, shine yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Sun yi imani ka da abin da Allah ya saukar kafin kai ka zo, At-Taura, Linjila, Zabura, Sufi Ibrahim, ga sunan. To sun yi imani, duk musulmi ya yarda da su. Wanda bai yarda da su ba, kaga imaninsa da Alqur'ani ya warware. Wa ma unzila min qablika wa bil akhirati, kuma dangane da abin da zai gudana ranar kiyama in ta tsaya, jama'ar musulmi, na tada mutane bayan su diddige, na yin hisabi, na aljanna da wuta, yuqinuna, suna sakankancewa, ba taɓa shakka ba. Duk abin da aka ba su labari na abin da ya shafi tashin kiyama, Allah ya ce ya tabbatar suna yin imani da shi. Wannan yuqinuna, suna sakankancewa. Sakankancewa shine babu da gowon shakka a zuciyarka kwata. Sai ya ce musu:
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ulaika al-mawsufuna ala hadhihi al-akhlaqi, wa'yancan da aka siffanta su da irin wannan ɗabi'u masu kyau da siffa masu kyau ne, ɗan uwa musulmi, Allah ya ce to ala hudan min rabbihim. In kana neman waɗanda suke kan shiriyar Ubangiji, Allah ya ce to su ne. Ba da shiriya ake so ba, duk wanda ya siffantu da wannan to da shi ake. Ulaika ala hudan min rabbihim, suna bisa shiriya daga ubangijinsu. Wa ulaika, kuma har yanzu su dai waɗancan da aka siffanta da irin wannan siffofi, yo ko an tsaye da kiyamar, humul muflihuna, su ne masu tsira daga wuta a taso aljanna. Allah ka samu cikin wannan zuwa. Sai ya ce:
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Jama'a, kun yi wata kalma ko mai ban tsoro? In ba waɗannan da aka lissafa ba, 'Yan uwa musulmi, duk wanda yake bayan haka to kafirai ne. Kaji wani tsoron ta kenan. Yace innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, duk wanda bai samu kansa a cikin waɗannan da Allah ya siffanta ba, to wannan kalma ta yi mun ta ba kansa. Innal ladina kafaru, lalle waɗanda duk suka kafirce da wannan abun da Allah ya faɗa, su sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a wajensu. Kamar Bahaushe ya tare kai ce da kai da kar kai duk uwa ɗaya uba ɗaya, ba abin da ya dame ni. Irin wannan kalmar ce sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a wajensu. Kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, a anzartahum, ka gargaɗe su, ka ce musu duk wanda bai yi imanin ba akwai wutan jahannama tana dakonsa, am lam tunziruhum, ko baka gargaɗe su ba. Shine Allah ya kawo shi sawa'un alaihi, duk ɗaya ne a wajen su, ko kai ko kar kai, la yu'minuna fi ilmin lahi, a cikin ilmin Allah ya tabbatar wa manzon Allah ya ce wannan ba za su yi imani ba. Allah ya kare mu. Sai ya ce
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Yaya za su yi imani? Khatamallahu ala qulubihim, Allah da kansa ya toshe zukatansu. Inda dan adam ne ma ya toshe zukatan, sai Allah ya buɗe. To da kansa ya toshe, ya ce khatamallahu, Allah ya yi rufi, ya yi toshiya ala qulubihim, akan zukatansu. Fala yafhamuna alqur'ana, babu yadda za a fahimci alqur'ani. Fala yafhamuna bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, babu yanda za a yi su fahimci abin da aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, don an toshe zukata. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah ya toshe zukatan ya kunnuwansu, jin nan da suke yi Allah ya fala yasma'una alqur'ana fayu'minu bihi, ba za ma su saurari alqur'ani ba balle su yi imani da shi. Domin sai ka saurara ka ji abu, abun nan mummuna ne ka guje shi, ko kyakkyawa ne ka yi imani da shi, to ba su saurara ba. Innama yastajibu allazina yasma'una, kawai wanda suke ansa kiran Allah na littafin nan, allazina yasma'una, wanda suke zuwa suna sauraron sa. To kai baka zo ba, in an ja aya zagin ka aka yi ba zagin ka ba, su baka sani ba. To baka zuwa yau kullum, baka zuwa ka saurara ɗan uwa musulmi. Don haka Allah ya toshe kunnuwansu, ba sa jin Qur'ani balle su imani da shi. Wa ala absarihim gishawatun shine fa'ili. Sannan wani rufi ya zo ya baibaye idanunsu, fala yubsiruna alqur'ana fa yaqra'u fa yu'minu bihi, ba za su iya buɗe Qur'ani su karanta ba, ballantana su yi imani da shi. Ɗan uwa musulmi, kaga wannan matsayi yayi muni. Sai ya ce walahum azabun alimun, ko azimun, suna da azaba mai girma in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa minan nasi, daga cikin mutane da suke zuwa wajenka ya Rasulallahi, wajen karatunka sallallahu alaihi wa sallama, man yaqulu, akwai mai cewa amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, ko mun yi imani da duk labarin da ka bayar, za a mutu, ƙasa ta cinye, a tada mutane, a yi hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, duk mun yadda mun yi imani. Ashe Allah ya san ƙarya suke. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Ashe sun faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama abun da yake cikin bakunan ba shine a cikin kirazansu ba. Kaji munafurci ke. Wato su ba hali a ce musu kafirai don ana safin sallah da su, ba hali a ce musu kafirai Annabi yana wa'azi suna zuwa. To amma fa ba sa jin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa. Su ne in an gama wa'azin an tashi sai su tambayi waɗansu ce ma za ƙala anifa, wai me ya faɗa ɗazuma? Kaga wannan sun fita a cikin mummunan kirki. Haka Allah ya ce. Don haka Allah ya ce wa ma hum bi mu'minin, wayannan ƙarya suke yi, Annabi Muhammadu ba su zamo masu imani ba, in ji Allah. Sai ya ce
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Irin wannan nau'in mutane Allah ya ce yukhadi'una Allah, ga zatonsu suna yaudaran Allah. Domin in mutum ne ɗan uwanka kana iya zuwa ka ce ka yi imani amma bai da labarin zuciyarka. To Allah fa, ga zatonsu za su yaudari Allah a irin wannan hali, zaton suke Allah ma kamar mutum ne, shi kuwa wa huwa alimun ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ko ido mai harara Allah ya santa, sannan ya san abin da duk zukata suka ɓoye. Ya ne yaudaru? Mutum yana faɗa ma Allah ya san ƙarya yake. Da ire-iren su Allah ke ba manzon Allah labari yake yukhadi'una Allah, ga zaton su suna yaudaran Allah, wallazina amanu, kuma suna yaudaran waɗanda suka yi imani. Su masu imani ba su san gaibi ba, eh, sai su amince, amma Allah ai ba a yaudaran sa, ya san komi. Wallazina amanu, Allah ya ce wa ma yakhda'una ko ma yukhadi'una, duk fasarar ɗaya ce, shi mudari'u ne ake fassara shi. Ba sa yaudaran kowa illa anfusahum, sai dai kawunan su. Wa ma yashkuruna, amma ba su sanin suna yaudaran kawunan su da irin wannan munafurci da wannan ƙarya. Illa menene? Wa ma yashkuruna, ba sa sanin haka sai ran da kiyama ta tsaya za a take su. Sai ya ce
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Fi qulubihim maradun, irin waɗannan mutane a cikin zukatansu akwai ciwo. Fi qulubihim nifaqun, a cikin zukatansu akwai munafurci. Wato sun koye a cikin zuciyarsu, sun koye munafurci in ji Allah, shine fi qulubihim maradun. To da wannan irin mummunan ɗabi'a da suka ɗauka suna yaudarar manzon Allah, suna yaudarar masu imani, ga zatonsu suna yaudaran Allah, Allah ya ce fa zadahumullahu maraba, sai Allah ya ƙara musu ciwon munafurcin nan. Fa a'abahum nifaqan ko fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Daga nan shi kuma Allah sai ya yi fitar in munafurci a zukatansu, ba za su daina munafurcin nan ba sai da suka gamu da Allah. Kaga labari ya ƙare. Daga nan Allah ya musu fitar da munafurci, fa zadahumullahu maraba, sai Allah ya ƙara musu wannan ciwo na munafurci a cikin zukatansu, ba za su iya daina ba sai sun game da Allah a irin wannan hali. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi in kiyama ta tsaya. Miye dalili? Ba'u sababiyya bima, saboda kanu ko abin da suka kasance suke yi, yakzibuna, na shirga wa Allah da manzon Allah ƙarya. Bitashdidi bima kanu yukadzibuna, saboda ƙaryata alqur'ani da manzon Allah da suke yi. In an karanta bi tashdidi na haka na fasara ayar ba ba ƙara ta bai nakar ba a to lalle ne ka bismillah.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Mu je gaba.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, jama'a ku ji fa mummunan ɗabi'ansu, la tufsidu fil ardi, kar ku riƙa irin wannan ɓarna a bayan ƙasa, kuna munafurci ma Allah, kuna munafurci ma manzon Allah, kuna munafurci ga mu'minai. Ku daina irin wannan ɗabi'a, ku daina irin wannan ɓarna. La tufsidu fil ardi, qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihuna, mu kawai masu gyara ne, ba ɓarna muke yi ba. Kullum muna cikin ku, kullum ana kaza, kullum ana kaza, ba mu ga mu muka yi kaza ba, ba ga mu muka yi kaza ba. Suna nuna wa musulmi ai su masu gyara ne, ba ɓarna suke yi ba. Sai ya ce
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah ya ce ala, ku saurara, har ba mu irin da jiya kenan. Innahum, lalle su, humul mufsiduna, su ne manyan maɓarnata ma a bayan ƙasa.
Mai yaudaran Allah, mai yaudaran mummune, mai yaudaran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yo akwai babban mabarnaci irin sa? Allah ya ce ala, ku saurara ku ji ku musulmi, innahum, lalle su, humul mufsiduna, su ne manyan mabarnata a bayan ƙasa, walakin sai dai la yashkuruna, ba su sani haka gidan da aka gani. Sai ya ce:
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, aminu, ku yi imani, ku ba da gaskiya, ku daina yaudara, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ku yi imani da littafin da Allah ya bani, shine Alqur'ani, kama amanan nasu, kamar yadda mutanen nan wanda aka ce musu ulaika ala hudan min rabbihim din, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin yadda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da littafin da Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku zamo irin su, ku yi imani. Sai su ce ni qalu, sai su ce a nu'minu, eh, qalu a nu'minu, alhamzatu lil istifhami, al istifhami inkari, ma yi imani kama amana sufaha'u, kamar yadda wawayen nan masu bin manzon Allah. Ka ji wani sahabban annabi su ne wawaye. Kaga wannan kalma ta yi muni. E bayan ga munafurci kuma kan sannan sun zagi sahabban annabi. Eh, ƙwarai da gaske. Ma yi imani kama amana sufaha'u, kamar yadda wawayen can suka yi imani, sai yadda Muhammad ya ce da su, in ya ce gabar su yi gabar, in ya ce kaza su yi kaza. Kaga wannan kalma ta yi muni a wajen su. Eh, sai Allah zai shiryar da su. Mummunai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa musu wannan kalma, ai kaga kai musuluncin ka sai dai a hankali kuma. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya ce ala, ku saurara, kaji Allah da kansa ya rama musu, yake humu sufaha'u, su ne manyan wawaye. Ala innahum ko ala, ku saurara, innahum, lalle su, humu sufaha'u, su ne manyan wawayen duniya. Duk wanda ya faɗi irin wannan kalma da sabon Allah ya shi ne wawan duniya gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, sai ya ce lakin sai dai la ya'lamuna, ba su sanin haka sai ran da aka gane su ma. Sai ya ce:
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladina amanu, idan sun gamu da waɗanda suka yi imani, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko mai imani a yanzu, qalu, sai su ce amanna, ai duk ɗaya muke, mun yi imani. Yo waye bai yarda da Alqur'ani ba? Jama'a, ko ba haka ake faɗa ba? Qalu amanna wa idza khalau, idan suka keɓance, ila shayatinihim, wannan isti'aratu ay ila ulama'ihim, idan suka keɓance shaitan a nan manyan maluman da suke ɓadda mutane, wato su ne inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, wato manya-manyan maluman da suke faɗa musu zance ba na Allah ba, suke ɗora su akan ɓata, su ne shayatinu a nan, isti'ara Alqur'ani yayi. To idan suka keɓance suka koma wajen manyan maluman su, ƙalu, sai su ce ala gafarta mala, ko da kuka gan mu tare da su, inna ma nahnu inna ma'akum, ko ala gafarta mala, muna nan daram tare da ku, ko da kuka gan mu tare da waɗancan, inna ma nahnu mustahzi'una, mu izgili kawai muke musu. Jama'a, har yanzu ana yin hakan ko ba a yi? Ana yi. Mu izgili muke musu. Ga masu neman taimakon sun tashi. Kun ga dai jiya yanda wuta ta mana ko? To da shi ake sayan mai, ba mu karatu da NEPA, da wayoyin da duk ake gyarawa da su ake gyarawa. Don haka ake taimakawa domin Allah. Allah ya taimake mu.
Don haka inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una, dama kawai da kuka gan mu tare da su izgili muke musu. Kaga wannan ɗabi'a a har yanzu tana nan tana tafiya. Eh, kware da gaske. Ko a ce, ah, kai ma su ɗin ne? Eh, ko ba a faɗa? Eh, mu ne yanzu ana faɗan haka ai. Eh, kai ma kana cikin su. Kaji sai ka ce wasu mayu. Eh, kana matsawa ce, ah, su waye ka ya ce masu Qur'ani. Eh, kaji tambari ne ta. Eh, to ya ce mana malam.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce ƙyale su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk izgilin nan da suke yi, Allahu yastahzi'u bihim. Allah yana nan yana shirye-shiryen maida musu da izgilin su. Kuna ganin kyau? Allah yana shirye-shiryen maida musu da izgilin su. Karka damu Annabi Muhammad. Wa yamudduhum, ko da kaga ya ƙyale su suna walwala da dukiya, sannan ga nisan kwana ga lafiya, karka damu. Wa yamudduhum fi tughyanihim, Allah yana ƙara ingiza su fi tughyanihim wajen ƙetare iyakarsu su ta'addanci yadda suke so. Ya amahuna su ta imuwa har su gamu da Allah ba su san inda za su je ba. A kaga rayuwa ba ta kyau ba. Sun ji abin da Allah yake shirya musu. Domin wannan shirin ai ba mai kyau ba ne. Wanda zai shirya musu wannan dai ba za su gane komai ba sai ran da kiyama ta tsaya. Amma da ai kwana ya ƙare. Ini ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya agaza mana. Sai ya ce,
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Ula'ikal mawsufuna, waɗancan da aka siffanta da irin mugun halayen nan dai, jama'a kun ji, su ne ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, su ne wanda aka kasa musu abu guda biyu, aka kasa shiriya a nan, aka kasa ɓata a nan. Daga zuwa sai suka ɗauki ɓata. Su ne ishtaraw dalalata kenan. Eh, zaɓa shi ne saya a nan. Don babu inda za ka fudda kuɗi ka je ka ce na zo sayan ɓata. Haka ne ko ba haka ba? Ba inda za ka fudda kuɗi ka ce na zo sayan shiriya. Yau ba a hira ita a kasuwa. Amma sai Allah ya yi amfani da kalmar siya a cikin isti'ara ne. Ashe zaɓa ne. Su ne aka kasa shiriya, aka kasa ɓata, daga zuwa sai suka zaɓi ɓata. Ulaika alladhina ishtaraw dalalata kenan bil huda. Fa ma a madadin shiriya suka zaɓi ɓata suka bar shiriya. To Allah ya ce wannan saye da sayarwar nasu, fa ma rabihat tijaratuhum, wannan kasuwancin su ba ta yi riba ba. Ko kuna da yayi? Ba ta yi riba ba. Wa ma kanu, ko ba su kasance muhtadina bisa shiriya ba. Haka za su gamu da Allah. Sai ya ce,
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Idan ba mu gane su sosai ba, Allah ce bari a muku misalin su. Irin masu wannan rayuwa a wannan gidan duniya. Masaluhum, misalin su, kamasalin da zai tauka da nara, kamar mutumin da ya hura wuta a cikin duhu. Duhu, ko a ɗaki, ko dai a wani gu mai duhu. Sai mutumin nan ya zo ya hura wuta. Jama'a, duhun nan zai tsaya? Zai samu haske. Kun ji misalin da Allah ya fara. Misalin su kenan. Kamasalin da zai tauka da naran falamma aba'at ma haulahu, lokacin da wutan ta haska gefensa, abin da ake buƙata ai ya samu. Ya kunna wuta ko na lantarki ko na fitila ko dai na itace don ya ga haske, to ya hura hasken ya zo. Me ya rage? Sai ya amfani da hasken. Yana nufin zai amfani da hasken, zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya bushe hasken ya tafiyar da shi. Sun dawo cikin ni duhu. Ai tunda Allah ya bi su da wancan tambarin ba za su gane gaskiya ba. Eh, ko suna yunkurin Allah ba zai basu ba. Saboda addinin zagon ƙasar da suke addinin musulunci da musulmi. Kuma suna cikin su.
Da ba sa cikin su ba an raba gari, an san haka. Amma saboda zagon ƙasa da suke wa addinin musulunci, Allah yana jin haushin su. Sai sun fara kamar za su yi zahaba Allah bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da hasken nasu, wa tarakahum, sai ya bar su fi zulumatin, ko a cikin dubbai ma ba duhu ɗaya ba, wanda idan aka raja yadahu lam yakad yaraha, idan mai wanda ke cikin duhu nan ya fidda hannunsa, bai kusa ma ya ga hannu saboda duhu. To a irin wannan duhu Allah ya bar su, la yubsiruna, ba sa ganin gaban su. Jama'a dai suna nan a cikin kafircin, ba za su iya fita ba. Sai ya ce:
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Summun, sun kurumce. Duk yanda aka kira su zuwa ga gaskiya ba za su zo balle su ji, balle su yi imani. Umyun, sun bebance, bakin su bai iya faɗan gaskiya sai dai shar. Kaji mummunan baki. Sun bebance. Ya ce mene ne? Summun, sun kurunce, bukumun, sun bebance, umuyun, sun makance. Fala yubsiruna al-haqqa, ba sa ganin gaskiya. Jama'a, kun ji dai tambarin su, yan uwa musulmi. Wannan akwai mummunan hali. Fala yubsiruna, ba sa gani. La fahum, ba za su komo daga wannan irin munafurci ba, ba za su komo daga wannan ɓata su hau bisa gaskiya ba. Allah ya ƙi. Sai ya ce:
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Ya ce:
والله محيط بالكافرين.
Au, ga waɗanda ba su gane misalin farko ba, sai Allah ya kawo mana au. Idan ba mu gane na farko ba, to ga misali na biyu. Au, ko kuwa masaluhum, shine mahzufun ɗin kenan, huzifa li ilmi bihi, don baya akwai masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran. To yanzu ba sai an sace kuwa masaluhum ka sayyibin. Sai Allah ya ce au, ko kuwa misalin su ka sayyibin, ko kaman hadiri ne, gagarumin hadiri wanda ke ba biri tsoro. Irin hadirin da in ya ɗauro biri sai dai ɗebi ganye yana toshe idanunsa. Yanzu manomi ya san wannan, baya son wannan, don a daji yake, ba shi da ɗaki sai abin da bishiya ta yi. To ga ruwa zai zai lakaɗa masa duka. To irin wannan hadiri ya yi baki kirin. Misalin su na farko kenan. Minas sama'i, kuma hadirin dai kamar yadda aka saba a ƙara daga sama, don dama ba a ƙasa ake ɗaura shi ba ko? Allah ya yi mana ƙarin bayani, yake kamar hadiri ne da ya ɗauro daga sama. Fihi, a cikin hadirin, zulumatun, akwai dubbai. Kai ba biri ba, ɗan adam ba yana tsoron don yana da abubuwa da yawa. Dubbai yake da shi, fihi zulumatun, bayan dubbai, wa ra'adun, da tsawa, wanda in an danna ka sai ka nemi inda zaka shiga. Wanda ya ji ƙaran shi ya tsira, don wanda za ka kashe bai jinta, bai jinta. Da bindiga da tsawa, duk wanda za ka kashe baya jin ƙaransu. Idan ka ji bindiga ta yi ƙara, to a lokacin ta kashe duk wanda kake so ta kashe. In ka ji tsawa ta buga, kunnen ka ya toshe, a ka yadda ka tsira lokacin kai, don ta riga ta kashe wanda za ta kashe. Jama'a, ba abun tsoro ba ne? Bayan duhun hadirin nan, wa ra'adun, da tsawa, wa barqun, da walƙiya, dama tare suke tafiya.